Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin kasuwar gidan hada-hada, inda muke tattaki zuwa jihar Kano don tattaunawa da shugabannin kasuwar shinkafa ta Kwanar Dawaki. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To ni dai sunana Muhammad Ali Adamu, wanda a kasuwar aka fi kira da Ɗan Jummai Shaba. Kuma ni haifaffen garin Tamburawa ne, Tamburawa Yamma, Dawakin Kudu Local Government. Kuma ni ɗan kasuwa ne. Domin kusan zan iya cewa dai ko da da farko dai ba da mu aka fara ba dai, to amma dai ana farko farkon farin kafuwar kasuwar mu ma Allah ya kamu tunda muna da rabon samun abinci a ciki. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihin da zan iya baku a taƙaice.
To masu kallo da sauraro za su so su ji meye matsayinka a cikin wannan kasuwar.
A halin da muke ciki a yanzu, daga cikin ƙunshin shugabanci ni nake riƙe da ragamar discipline na kasuwa. Wannan shine matsayina a yanzu a kasuwa.
To ranka ya daɗe, ya aka yi aka tsinci kai a cikin harkar kasuwanci? An gada ne ko kuma tsintar kanka kai a cikin harkar?
To mu dama kusan ita wannan harka ta kasuwa, harka ta shinkafa, kusan mu iyaye da kakanni a garin Tamburawa muna da tarihinta, domin abu ne mawuyaci ka samu wani ɗa wanda za ka ƙirga gida ɗaya, biyu, uku a ce a'a, wannan ba sana'a ce wacce ya gaje ta ba gurin mutumin Tambura. Tun iyayenmu da kakanninmu da harkar ma ba a nan ake yin ta ba. Da injinan da duk mu'amala a cikin gari ake, a cikin garin Tambura ake. In an gyara a ɗauka a kai ta duk inda za a kai ta, ko cikin birni ko ma kudancin Najeriya. Wannan shi ne.
To ranka ya daɗe, za mu so ka ɗan yi mana ɗan takaitaccen bayani dangane da kafuwar wannan kasuwa, duk da dai ka ce ba da ku aka fara ba, amma farkon kafa ta kuka shigo. Kamar zai kai kimanin
Wannan kasuwa tamu an kafa ta ne shekara ta 2005 a zamanin Malam Ibrahim Shekarau. Amma dama ita kasuwar, kamar na gaya maka a baya, na ce a cikin Tambura ita ainihin wannan kasuwar da gina ta Kabiru Gaya ne ya kafa ta. Amma kuma wannan ya assasa ta, aka zo aka ba da wa'ancan temporary rumfuna, aka fara a sannu akan hankali, aka faɗi injina ɗaya biyu lokacin Malam Ibrahim Shekarau ne, a lokacin shugabancin Sani Adamu Gano a ciyaman na wancan lokacin na zamanin Malam Ibrahim Shekarau na Kudu, shi su suka samar da wannan wurin ƙarƙashin shugabancin Sani Adamu Gano. To a wannan lokacin aka samar da wannan kasuwar. Kuma wai cewar ina nufin ba da mu aka fara, a'a, ba wai ina nufin wai tun fil azal ba, a'a, zai iya yiwuwa ka san akwai wanda an zo an dasa guri da shi. To adalci ne ga mai sauraro, musamman kuma wanda isan ta iya wanda suka yi fafutukar kafuwar gurin. Ya zama da kai musu adalcin cewar duk abin da ka san an yi da kai, to ka tabbatar wannan abin aka yi da kai. Amma Allah ya sani wasu mutane ne a cikin wanda kuma yanzu duk Allah ɗauka darajar su, kamar irin su Alhaji Adamu Habu, ciyaman na 'yan shinkafa na arewacin Najeriya, akwai su Alhaji Usman Dillali, akwai su Alhaji, akwai su Kasim, akwai su Alhaji Ahmadu da dai su Aminu Ɗan Yaƙi da shauransu dai, iyayen ƙungiyar wanda yake da kuma ƙarƙashin jagorancin dagacin Tambura Alhaji Auwalu Umaru. To su ne mutanen da suka samar da wannan guri, su suka yi duk mai yiwuwa domin tabbatar wannan guri. Saboda haka mu ba za mu iya manta da su ba, saboda haka su ne iyaye. Duk wani wanda zai zo mun ba a cikin wancan gungun mutane yake ba, to daga baya izo.
Na'am. To ranka daɗe, duba da yanda abubuwa suke kasancewa, kuma a baya kai mana maganar kai ne mai tsawaci a cikin wannan kasuwa. Shin wane irin ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan kasuwa?
Ƙalubale kamar?
Ɓangaren yanayi na kamar al'umma, za ka ga an ce nan kasuwa ce, za ka ga wasu yawanci za ka ga ɓata gari suna ɗan matsatta don samu su ɗan cuci wani ko kuma su yi abin da bai kamata ba. Wani gurin kuma za ka ga a'a, za ka ga irin 'yan mata ko da matasa sun taru a gurin. Da yawan taruwarsu a gurin za ka ga yana haifar da wasu abubuwa wanda ake samun matsala.
To mu alhamdulillahi, musamman mu ƙasar Tamburawa. A duk gunda ka ga wani sa'in abu na rashin haifar da tsaro ina samuwa, to ina dangantuwa ne da rashin abin yi. Ni kuma in ba za ka iya manta ba, tun a baya na gaya maka, mun taso dama da wannan sana'a. To kuma duk inda aka ce akwai abin yi, to in Allah ya so yadda akwai ƙarancin samun Wata fitina ko ta sace-sace ko ta rigingimu.
Irin wa'annan abubuwan.
To mu alhamdulillah shi Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya tsare mana wannan kasuwa. Da farko dai mu kasuwar nan da kake kallon da ka ganta haka ba kara zube muke ba. Tun da aka fa kasuwar nan muke da tsarin mulkin shugabanci. Saboda haka duk wani wanda zai zo mana da wata fitina, kai a dokokin da muka yi a kasuwar nan da za mu kundin tsarin mulkin kasuwar mu za a gani. Sai da bayan mun kwashe wajen kusan shekara guda don tabbatar da kundin tsarin mulkin da muka yi dokokin mu, sai da muka ɗauka muka kai lauya, ƙwararren lauya, yi mana bincike iga ina ne dokokin da muka yi don samowa don kanmu, ina ne ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya. Saboda haka mu a nan kasuwar da ma za a kama mutum ya yi sata, to mu a inda muka ɗauki mu a matsayin mu na 'yan kasuwa muka san ciwon nema, in dai an kama ka da maganar sata, to kasuwar nan ko ta babanka ce ka bar ta kenan. In an kama ka da zina, wannan kasuwar ka zaga kasuwar nan kaf ka duba ka gani, za ka ga gaba ɗaya ba ɗan tuwo ba ƴan tuwo babu, sai dai ka tsallaka gareji can ta nan za ka samu. Amma ko a ce akwai karuwa ko ɓarayi, a'a, sai dai tunda guri ne na dukiya, ka san ba za ka rasa in ka ce babu gaba ɗaya to ka yi kuskure, amma ba za a rasa can can ba. Amma dai ɗan asalin kasuwa, ɗan asalin kasuwa ya tabbata ko a wannan gurin da muke, wannan kamfanin da muke ciki yau, a ce a cikin yaran wannan kamfanin wani ya kawo dukiyarsa za a gyara masa, a samu wani ya saci kayan, to in Allah ya so da shi wani wannan satar ya bar gurin. Wannan dokar mu ce. Wannan ita ce dokar mu. Saboda haka Allah ya taimake mu saboda wancan tsari da muka yi kanmu na kulawa da dukiyar mu da dukiyar al'umma. To Allah ya sa in dai abu ne da zaka ji an ce na sata ko wata rigima, babu. Domin dama rashin abin yi shi ke haifar da sata, shi ke haifar da faɗan daba da shauransu. To Allah ya taimake mu a wannan kasuwar, Allah ya taimake mu, ba mu daga cikin wa'annan mutane.
To ƙalubale na ɓangaren hanya ko rumfuna duk babu?
Ito kamar inda kake ganin kasuwar, Allah ya sani a shi wanda yi ƙoƙarin yin kasuwar, a Kabiru Gai, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi wasu abubuwa saboda kasuwar lokacin da aka tsara kasuwar, a duk lokacin da su a lokacin ciyaman, tsohon ciyaman lokacinsa, a Haladiyan Katsari, wallahi bawan Allah nan ya yi ƙoƙari. Duk lokacin da aka ce yau ga an ci hanya, to in ya shigo duk rumfar da aka sai an cire ta. To shi yasa wannan ba mu da ƙalubalen hanya. Kuma ba wai magana kar mu shigo da maganar siyasa. A waccan gwamnatin ta shuɗe ta baya, Allah ya taimake mu, in ka duba kasuwar za ka ga an zaga ta ma da kwalta, titukan kuma da aka farfitas an kakkawo ƙasa duk an gyaggyara su. In dai ƙalubalen hanya ce ba mu da ita. Abu ɗaya muke buƙata ne shine a ina da kyau tun da ƙaramar hukuma ko kaka yake tana samun kuɗin shiga. To musamman lokacin da muna cikin kasuwannin muna da gurin da ruwa yake kwanciya. To wannan muna kira da ƙaramar hukuma tunda tana ɗan samun wani abu ko kaka yake, to da ta dube mu da idon basira a kawo mana tallafi da ɗauki domin samun mana da ƙasar ciko da za a gyaggyara su wurin Allah kai mu lokacin damuna. Amma dai kun zaga da cikin kasuwar nan insha Allah za ka ga ba mu duk inda ka bi zai bulle. In kai gabas za ka fita yamma, in kai kudu za ka fita arewa. To kaga in nace akwai ƙalubalen hanya babu. Kuma rigingimun rumfuna nan ma Allah ya taƙaita mana.
A taƙaice dai babu wani ƙalubale da yake afkuwa a cikin wannan kasuwa.
In dai ƙalubale ne na gaya maka, ai mafi rinjayen duk inda ka ji fitina, to ina tabbatar maka aka ce mutane sun yarda su zauna kara zube, to komai zai iya faruwa. To mu kuma Allah ya sani mu ba mu yarda mu zauna kara zube ba. Mun yarda da tsarin shugabanci, domin shi tsarin shugabanci tsari ne na addini. Addinin mu addinin musulunci shi izo mana da ne in aka ce ku ku biyu ne, ku ku za ku tafiya, to wajibin ku ne a samar da shugabanci. To in an samar da shugabanci, in Allah sa duk wani abu da zai haifar da wata fitina ko zai kawo wani abu na ce ku ce, Allah zai ƙoƙarin kaga cikin kankanin lokaci ma abin ya to an kawar da shi. To saboda haka Allah ya sani wallahi wannan kalubalen ba mu da shi.
Na'am, to shi shugabancin da kake magana.
Na'am.
Shin zaɓe kuke yi kamar yadda ake yi a sauran kasuwa ko kuma a junanku kuke ɗaukowa?
To alhamdulillah, magana ta gaskiya a wannan kasuwar tamu, diba da dukkan mu kusan uwa ɗaya uba ɗaya ne. A Allah ya sani ba zan ma ƙarya ba, ba mu taɓa zaɓe ba, sai dai a naɗa wannan in yi shekara 4 ko shekara 8 sai ya sauka. To amma a wannan karan shine da kai ba dama na ce ma mun yi yunƙuri mun tabbatar da kundin tsarin mulki. To a cikin wannan kundin tsarin mulkin namu shine muka tsara yadda za a yi shugabanci. Shugabancin ku shine zai dinga tafiya ne shekara 4. In kai shekara hudunka, in har kai abin arzikin da al'umma suka ga ya cancance ka, to sai kai abin da ake fata sai ka zarce. Ba kuma zarcewa a'a irin a'a ɗauki ɗora ba, a'a, in dai kai abin da ya kamata jama'a za su sake zaɓar ka. Kuma tsarin da muka shirya shine yanzu kamar wannan gwamnatin da muke cikinta nake cikinta yau na ga duka duka wata 5 lokacin mu ta yi. Saboda haka ka ga nan da wani lokaci In al'ummar kasuwa sun yadda sun gamsu da abin da muka yi musu, wataƙila ka ga mun dawo. In kuma ba su gamsu da abin da muka yi musu ba, sai ga an canza. Kuma hanyar da muka bi shine duk ɗan ƙungiya wanda yake da ID card, ɗan haifaffen ɗan cikakken ɗan ƙungiya ne ke mallaki ID card, to wannan ID card naka shine zai zama maka damar da za a baka ka zaɓi shugaban da kake buƙata. Wannan shine. Kuma in tenuwar mu ta cika, abin da za mu yi, abin da tenuwar, abin da tsarin da muka yi shine akwai iyayen kasuwa wanda ba za a ce kawai muna kai mata ba, a'a, sauka za mu yi. Su kuma iyayen kasuwan nan Yauwa, suna da ƙarƙashin shi dagacin Tambura da kuma wancan su Alhaji Adamu Habu da sauransu da a cikin su.
Sai su ɗoro wakilai.
To su kuma su za su zo su jagoranci ya za a yi a tabbatar da shugabanci domin kauce ne rudani da saɓani da fitina tsakaninmu. Wannan shine.
Na'am. To ranka ya daɗe, za mu so mu ji wani irin nasarori kuka samu a cikin wannan kasuwa na gudanar da.
Nasarori, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka kallace ni mana.
Na gan ka a ƙoshi.
Ai ba abin da za mu ce da Allah.
Na gan ka a ƙoshi.
Ai da ba haka muke ba. Saboda haka ba abin da za mu ce. Da fa nikan nan fa da jan kafa ake yi. Eh, da gas.
Menene jan ƙafa?
Ga can kamar wancan injin ga can. Ka gane ko wanda za a ce sai dai kamata huna. To yanzu kuma aka ce ga NEPA, ga blue line. Da gu yan tsiraru ne, amma yanzu gashi masha Allah, da gu ne gaba ɗaya bai fi kama mutum 50 suke ci abinci ba. Yanzu ko ai dubbu ne, tunda yanzu kasuwa gaba ɗaya ta zama ba abin da ake a cikin ta sai shinkafa.
To yanzu kamar za a kai kamar membobi a cikin kasuwan nan waɗanda ɗan cikin kasuwan ne, za a kai kamar mutum nawa a cikin wannan
A gaskiya a yanzu a kasuwan nan za mu kai kimanin kamar mutum 3,000 da suke cin abinci a cikin wannan kasuwa.
3,000.
Za mu kai.
Na'am.
Saboda ba yanda za ka bi lungu da saƙo a cikin wannan kasuwar ba gana ta harka ta arziki, kuma dai ba abin da ake a cikin kasuwar na sai harkar shinkafa.
To ranka ya daɗe, ba a samun wani ɗan tallafi daga wajen gwamnatin jiha ko ta tarayya ko kuma ƙaramar hukuma?
To ita dai gwamnati abin da za mu iya ce a nan shine ta yi ƙoƙari ta samu mana da guri. Amma ni dai tun da nake, in dai ba wancan hukumar da ta yi mana aikin wannan titin ba, da dama za a zo mana a ƙungiyance ko a hukumance, za a zo mana zancen za a taimake mu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma dai a halin da nake ciki har yau ban taɓa kallon mutumin da izo ya ɗaga min naira 500,000 ko 100,000 ya ce a'a wannan wani tallafi ne da gwamnati ta zo ta kawo, ko kuma a'a wannan wani a'a bashi ne aka ba mu shi mai sauƙi. Ban taɓa ganin wannan ba tsakani da Allah.
To ai kuma ana ganin kamar gwamnatin jihar Kano tana ɗan yin wasu abubuwa na taimakon 'yan kasuwa marasa ƙarfi da dai 'yan makaranta ɗalibai.
To, kamar na gaya maka, duk abin da za ka yi a rayuwarka ka yi adalci, domin adalci shine zai taimake ka. Ba mu sani ba ko gwamnatocin suna bayarwa, za ta iya ba da ruwa guga ya hana. Amma dai abin da na sani kawo haziyo, ban taɓa samun labarin ga wani kuɗi ya to daga gwamnati an ce a bai 'yan kasuwa a tallafa mana da jari domin bashi mai sauƙin ruwa ba. Ni ban taɓa ganin sa ba.
To kun ba ku taɓa zuwa kun ɗan roƙa a gurin gwamnati?
To ai abin da yake faruwa, na gaya maka, an sha zo mana da magana za a ba mu tallafi ko za a ba mu.
To ai sai ku ringa bibiya kuma.
Ai in ma mun bibiya din, ai akwai abubuwan da mun bibiya ba mu same shi ba.
Kamar me?
Kamar abin da kai magana da kamar neman tallafi. Ka fahimta? Duk mun nema ba a samu ba. Shi ne gaya ma ta iya wa rijiya ta bayar guga, ta iya wa masu bayarwar Allah ne ya kawo ƙarshen abin. Domin na ganin wannan abin da kamar kake mun, kamar yadda kace duniya ce, mai bi ko su gani ko a ganin musu, in sun ba da saƙo a kawo ba a kawo ba, to su za su bibiyo wanda suka bi saƙon. Wannan shine abin da zan gaya maka tsakani da Allah. Amma ban sani ba ko ita wannan gwamnatin a yanzu ko za ta zo da tsari ko kuma ganin wannan program ɗin zai sa su nemi shugabanninmu domin a san yadda za a tallafa mana ɗin. Amma dai a iya sanin da ni, ni ban san wani mutum, duk abin da ya gani a kasuwan nan daga mashina zuwa waye, wannan duk kuɗinmu ne ya saya mana. Jari namu ne. Amma dai mun yadda mun gamsu gunda muke sana'a wannan tabbas mallakin hukuma ne. Ta ba mu muke cin abinci a ciki. Wannan ba abin da za mu ce da ita sai dai Allah ya saka mata da alheri. Kuma alhamdulillahi, abin da ba zan iya manta ba nan yanzu, akwai sabuwar transformer guda ɗaya da aka mana a nan gurin. Guda ɗaya, wannan kantomin da suka sauka sun kama transformer nan kasuwar, ga can ma an sa ta, an haɗa mata blue line tana aiki. Amma mafi rinjayen sana'ar da gani muke yi, domin yanzu gas ba zai ba. Wallahi wannan shugaban kasuwar tamu ne yanzu, Alhaji Alhaliru Chairman, Allah ya sa kamar da alheri, shi ya samar da transformer mai bi kun je gurin. To duk wannan abin da ka gani fa, duk abin da ya gani a nan gurin ya samar da dukiyarsa. Amma yau in ba dan shi da i wannan ba, to ina tabbatar maka da yau kasuwar a haka muke. Blue line ya samar mana. Da yanzu kace zaka dogara da NEPA, bakin ka zai bushe.
Gaskiya ne.
Shi isa dukiyarsa don ya tallafa. Ko da dai zai amfana, al'umma sun fi shi amfana.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da na sani.
To ranka ya daɗe, duba da yadda al'amurori suke kasancewa na matsin tattalin arziki da rashin wadatar abun hannu a hannun jama'a, ya yanayin farashin abubuwanku na kasuwa suke gudana?
Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Abubuwan suna da sarƙaƙiya. Allah ya sani. A wannan damunar Allah ya saukar da ni'ima ta abinci, amma da ita zuciyar tamu mu 'yan Najeriya ba ta da kyau, ba ta da kyau, ba ta da kyau. Za mu ji ana maganganu cewar jama'a suna cewar kaya ya faɗi, kaya ya faɗi. To ni ina tabbatarwa shinkafa dai ba wata aba ba. In dai a inda muke zuwa mu je mu siyo ta ne, shinkafar da muke gumi a kasuwanni ba ta faɗi ba. Dalili shine, har a jiya mutanenmu da suka je kasuwa sun yi awon shekaran jiya, mutanenmu sun auno kwanon sareren shinkafa, babban kwano, babban kwano naira 2,000, 2,100. Muna amfani da babban kwano. Babban kwano nan ku shine mukan iya zubo kwano 34 bodo a cikinsa. To in kai naira dubu biyu so 34 ko 33, za ka ga me za ta baka.
So 30
To sai ka tara da kuɗin buhu, da kuɗin mota, da abin da za ka ba ma lebura, kuɗin saka da saukewa. In ka zo daga gumi zuwa injin da za a niƙa maka, nan ma za ta ci maka ma 3,000. Shinkafan nan fa da ka so ta wancan farashi Allah muke ci a yanzu, in dai za ka bar ta kai mai kyau busasshiya, in te maka auki mai yawan gaske, shine te maka kwano 19, 18. To in ka faso wa'annan kuɗin, to sai ka ga da haka za ka gana shinkafa naira dubu kaza kaza. To saboda haka magana ta Allah, sauƙi duk mai imani musamman a halin da ake ciki zai so sauƙi. Amma dai tsakani da Allah, shinkafa, farashin shinkafa musamman faɗin bai fi faɗi ba. In kuma ya rage kaɗai rage abin da ake siya maka misali naira 1,000 misali kenan, sai aka ce a 900, ai bai faɗi ba. Ko a 950, ai kyan faɗuwar a ce ya koma 600 ko 500, ya faɗi kenan. Amma tsakani da Allah a yanzu ko mutum yanzu misali mutum zai kawo maka shinkafa, abin da muke iya sa kilo, kamar manomi daga gona zai kawo shinkafan nan, in mutum ya zo ka ce mar 50,000, ba zai siya ba. Wani ya ka siya 60 ma, 55, ya danganta da irin ɗurinta da ƙwarinta. Ita kuma irin wannan ɗin ka zo ka niƙa ta gejinta kwano 17, kwano 18, to da kuma kuɗin aikin da za ta ci. To su fa za ka haɗa ka tattara, in ta baka wani kuɗin sai ka fi so wancan kuɗin. To da haka za ga kayan dai har a yanzu tsakani da Allah a bai faɗi yanda ya kamata ba. Yauwa, bai faɗi. In dai shinkafa ce, tsakani da Allah ita muke da ƙwarewa sosai a kanta. To irin wannan faɗin da ake nufi kaya faɗi, gaskiya bai faɗi ba. Ga ba kuɗi, ba kuɗi, kuma kayan ya ƙi sauƙi da ya kamata. Yanzu azumi ne yake towa. Yanzu fa in zaka bi nan gefen hanyar nan kasuwar nan tamu ka zaga, in dai shinkafa kake so mai kyau, har fa akwai shinkafa 4,300.
Kwano.
4,200, eh.
Kwano.
Manyan kenan. Amma fa duk inda ka ji an yi magana farashin kaya, an ce ma akwai na ɗari kaza, to akwai kuma sama. Saboda shinkafa kuma har ta 3,200, 3,500 da 400 ana samu a wannan kasuwar tamu. Ko ni yanzu muna da shi. Amma dai yanzu mai bi in kila na zo nuna ma nan kayan na ce gashi, na nuna maka wannan, kai da kanka zaka ce wannan kake so. To wannan shine. Amma shinkafa ya danganta da kyawunta, ya danganta da farashinta, ya danganta da bushinta. Kuma gashi kamar yadda ka gano wancan gurin, ba abin da ba mai shinkafa yanzu. An zamanantar gurin, kai dai danka ya gane maka. Muna za ka ɗauki shinkafa, za a je a cire tsakuwa, a cire duk wani dust, a cire duk wata mai baƙi a cikinta. Za mu je a yi destoning ɗinta, har grader, a yi water polisher, sorting. To kaga duk irin wannan shinkafa su ne muke sayar da su 4,200, 4,300. Saboda in ka je dama ba abin da ya bambanta ta da shinkafar bature. Wannan shi ne.
To ranka ya daɗe, wani kira za ku yi zuwa ga shi kansa gwamnan jihar Kano, ku a matsayinka na shugaba a cikin wannan kasuwa? Wani
To kira na da mai girma gwamna. A mai girma gwamna, muna son in ya ga wannan program ɗin namu, da ina naɗo shugabanci, da ina kwamiti mai ƙarfi na wasu amintattun mutane wanda ake kallon ya aminta da su. Da muna neman taimako na jari.
Jari mara ruwa wanda yake yanzu ne ina da ƙarfin da zan je in samu buhu 10 ko buhu 20. Gwamnati za ta iya bani kuɗin mota ɗaya. In ta ban mota ɗayan nan, zan iya zuwa wasu jihohin in je in so kayan nan. In na zo da kayan nan, wancan ya zo, wancan ya zo da shi. In kayan ya taru, sai ka ga an niƙa shi an samu afuwa. Saboda haka muna kira da gwamnati da ta shigo cikin harkar nan ta taimake mu da jari. Ta taimake mu da jari. Wannan shine babban kiran da zan wa gwamnati. Kuma tsakani da Allah, muna da buƙatar ƙara inganta mana security A kasuwar.
a cikin kasuwa.
Muna da buƙatar wannan. Duk da Muna da wannan ƙalubalen, amma tsakani da Allah ba muna da ƙalubalen sata ba ne.
Kuna da wannan ƙalubalen.
Amma dai duk gunda ake da dukiya, to ina da kyau a ce muna da ana akwai ingantaccen tsaro. Tsaron nan kuma din da kai ka kawo mai gadi bai kai a ce ita gwamnati, musamman yanzu da muka ita gwamnatin tana ƙoƙarin samar da jami'an tsaro na jiha ba, da a ce mu ma ta dubi kasuwanni irin wannan namu, kama irin nan Kwanar Dawakin, su Kura, Ƙarfi, a Dawanau, da shauran dai gurare haka, tunda duk abokan arzikin mu ne, duk lura ta iri ɗaya ce. A ce mu ma an mana tsarin shugabancin, ko da za a ce za mu iya ɗaukar ma'aikaci mu bashi ₦50,000 a wata, ita kuma gwamnati ta samar da mutan da ko da 30,000 ce ko 20,000 za mu iya ɗan basu, domin duk abin da za ka yi da kanka to baka isa kai abin da gwamnati za ta yi ba. To muna kira da gwamnati, musamman shi gwamna Abba, domin mun fuskanci mutum ne mai jin tausayi, ina da tausayi, to mu ma da ya kallace mu, a taimaka mana, a dibe mu. Kuma Allah ya sani, Allah ya sani, mu ba abin da za mu ce da gwamnatinsa sai godiya, domin a baya ma gashi nan mutane sun za su tsallaka titi, mata da maza sai dai su dinga kama wannan abin da yake baban gida su tsallaka. Amma dai daga zuwansa dama gada ce wacce an fara ta gashi, daga zuwansa ɗin nan an yi gada yanzu wanda ko kai yanzu ka tashi in baka sha'awar tsallaka titi ko sai dai ka fita saman gada ka fita. To kaga wannan ma wani abu ne na ci gaba wanda yake mun gode masa, wanda masa fatan alkhairi, Allah saka masa da alkhairi. Amma muna son a ƙara mana, yawwa, a taimaka mana. Wannan shine abin da zan yi kira da gwamnati.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.